اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والأخ سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الصاد. سبا جبلين عمان بالله خلصي
نسيما سرى من الحقيق فيخلصي،
فإن نسيما مثله زيت ملي
شفاء سقام من يتم تخلصي.
إلى رامة الله زراج محمد إلى خير جاء للبراء مخلصي.
إلى أحمد الماء إليه توجهي
وسيان عندي مائلي ومعكسي.
عليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى في الكل جد مخصص، لمن جاء بالعز العظيم وخليفا تولى عن المثلى ولم يتخلص. أتى الخلق للنادي القويم وقد جمع سقامهم من كل أعمى وأبرص. سرى بك ليلا ثم أرداك راقيا إلى أمرة لم تلف موضع أخمس. تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار غير مميز، وليت مقاما قد تقاصر دونه جميع هداة الخلق من كل مخلص. فروت له من مغرب الشمس أرتدي يخلص لي على غير مخلص. فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص. فأنت سراج الدين والضوء ساطع وظل الورى والظل لم يتقلص. أتاك محب شاعر قادم لكم أرى غير مدي الهاشمي منكس. أتيتك تسعا ثم عشرا وإنني أتيتك هذه فادني لا تربصي. أسير وبالشوق المبرئ لم أنم فلست إلى العيش الرغيب بحارسي. فحبي وحرصي في وصال محمد بحس وما نمل بطول تشخصي. عليك صلاة الله ثم سلامه وقص قديما يا كريم وخصصي. عليك صلاة الله ثم سلامه ويا رب قمر الحاج ولتمكسي. وأصلح شؤون المسلمين وخصص لساني وآبائي وأصلي وخصصي. ودمر عداة المسلمين جميعا.
آمين. آمين.
ونارا وديانا ورجسا ولكسي. وعليهم بهم من قد علمت وغيرا جميع بلاد الله للدين تخلص. لنا عرفات والمقام مقادر تجرد للهادي العباد المخلص. هو ربي ثم محمدا وحسني على الهادي وفي تخصصي. أراني أرى الهادي وليس سواه وكم ثم من سر مصون مخصص. جزى الله عني والدي وأئمتي جزى خالدا قد عاش أفضل مرئس. عليه ملائكة بما قال مرحبا.
سبا جبلين أمان إلا يخلصي. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
وجبلنا أمان بالله خلصي نسيما سرى من الحقيق فيخلصي.
To wannan matsala'i na wannan waƙa Shehul Islam ya yi iktibasi ne daga waƙar ainihin Qais bin Maluh. Qais bin Maluh shine tataccen mai begen matan nan da aka yi shi a duniya, wanda sifarsa ta ɓoye sunansa, ake ce masa Majnunu Laila. Majnunu Laila shine ainihin Allah ya yi shi a duniya wanda kowa ya sallama a wajen begen mata dai babu irinsa. Domin shi saboda tsananin begen mata, waƙoƙinsa gaba ɗaya kaf akan mata ya yi su. Sa'an nan kuma begen mata a gurinsa, guraren da suka taɓa haɗuwa da mata, guraren ko da babu mata in ya zo gurin sai ya zuba waƙa, ya yi tintintini a gurin, ya ba da misali. Yana daga cikin irin abin da aka faɗa nasa, wata rana yana tafiya a jeji, sai ainihin sai ya ga wani kare, wannan karen ya yi kama da karen gidan masoyiyarsa. Sai ya sauka daga raƙumin da yake, sai yankawa wannan karen wannan raƙumin saboda tsabagen soyayya. To shine sufaye suke iktibasi da shi, suke koyan halayensu. Masu bin halarar Allah, to halarar Allah ita ya kamata awa haka. Masu bin manzan Allah, halarar manzan Allah ne ya kamata a yi wa haka. To shine yanzu wannan baitin nasa, baitocin nasa da ya ce aya jabalai na'amana billahi khalliya khaliya khaliya sabila saba ilayya yakhlus nasimuha. Shine ainihin baitin nata. Ya kai dutsuna guda biyu na Na'amaya a cikin ƙasashen Laraba ne, wajen Iraq anan suke. To billahi na rantse muku da Allah, ko kuma ina muku magiya da Allah, khalliya, ku bar ainihin wannan guri da ni da masoyiyata mu shakata mu more a wannan guri, domin mu shashaki inuwar da take wannan guri mai albarka. To shine abin da ya faɗa shi a waƙarsa. To shine Shehul Islam ya markaɗe shi, ya juye shi, ya mai da shi yaban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine yace saba jabalai Na'man, ya iskan nan ta dutsuna na Na'amana, yana nufin Madina shi. Khallisi, ku zama masu tsarki, billahi, da Allah, ku tsarkake min nasiman, ƙanshin bishiyarsa, ƙanshin wato inuwarsa, sara wanda ya nashe min zal aqiqi a wadil aqiqi a Madina kenan. Ka gani yana ishara akan dutsen Sal'u da dutsen Uhudu, su ne jabalai Na'ama a wajen Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, dutsunan da suke makotaka da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa yakhlisi, shikenan ya tsarkaka da soyayya.
فإن نسيما مثله سيتم لي شفاء سقامي بل يتم
Takhallusi. Fa inna nasiman, kaga kanshin bishiya, kanshin wato ya sunanta ne, nasiman, iska ta marece, iskan marece mai ƙanshin da mai daɗi, ita ce nasimu. Iskar safiya kuma sunan tarayya, iskar asuba sunan tarayya. Ya wato iskar yamma to ita ce nasimuha. Nasimuha, lalle ƙanshin iskan nan yatimmu li, ainihin zai tabbata gare ni, zai cika gare ni, yawwa zai cika gare ni, shifa a siƙami, ya warka min da duk cutuka na da suke damuna na zahiri da na baɗini. Bari yutimmu takhallusi, bari ma zai tsarkake ni ne na zama cikakken masoyi.
إلى رحمة الله سراج محمد إلى خير جاء للبرايا مخلصين.
Ila Ahmad al-Mahi.
إليه توجهي وسيلة إني معي ومنكسي.
إليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى بالكل جد مقصد. Yace sai gani nazo ila rahmatillahi, zuwa Rahman nan ta Ubangiji, as-siraji, wanda yake fitila, sallallahu alaihi wasallam, Muhammadin, mai wannan gauran suna mai albarka. Ila khairi ja'in, sai gashi nazo wajen fiyayyen wanda ya kamata dama a zo gurinsa, mukhallisin, mai tsarkakawa lil baraya ga talikai. Ila Ahmada, sai ga ni na zo wajen Ahmadu almahi, wanda yake shine mai shafe bace-bace. Tawajjuhi, fuskanta ta zama ta ilaihi zuwa gare shi. Wasiyani indi madihi, wa in na zo gurin annabi ko mutum ya yabe ni, wa munqisi, ko mutum ya ƙi yabona ni, duk ɗaya ne a guri na tun daga annabi. Ilaika ya Rasulallahi, ya manzan Allah, ya Muhammadan, ya mai wannan goron suna mai albarka sallallahu alaihi wasallam, shafi alwara, ya ji ya mai ceton talikai gaba ɗaya, fil kulli, a cikin dukkanin halitta, jiddu mukhassasin, cikakken mai ceton mutane ya tsarkake su.
لمن جاء بإذ العظيم وعزما تولى عن المثلى ولم يتخلص.
Liman ja, ga wanda ya zo bil izzil azimi, da buwaya wadda take mai girma, wa khizi man tawalla anil muthla, ga kunyata wanda ya ba da baya ga barin tafarki madaidaici, walam yatakhallasi, bai tsarkaka hanya madaidaiciya ba.
هذا الخلق للناس القويم وقد شفى سقامهم من كل
Ama wa abrasi. Hadal khalqa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirye da mutane linnajil qawimi, ga tafarki wanda yake madaidaici, wa qad shafa siqamahum, haqiqa ya warkar da cutukan su gaba ɗaya. Allah ka warkar da cutukan mu. Min kulli aman, duk wani wanda baya gani ma manzo Allah ya warkar da shi, wa abrasi, da wani wanda yake mai kuturta shi ma Allah ya warkar da shi. Shekaran jiya nake gani a media, ko gaske ne, wani bawan Allah ya je Madina ne, ya yi addu'a, ya yi tawassuli da manzo Allah, makaho ne, Allah ya buɗe idanuwan. Eh, shekaran jiya nake gani a media, ba sani ba ko Ahmad ka gani ko Ahmad da kai muka gani baya nan, lalle na gani a media, kuma har ya je da kansa, kuma bayan ya fito ma da kansa ya tafi wajen alola, ya je duk wuraren da ake zuwa shi kaɗai ba tare da ɗan jagora ba, yanda aka gani dai, ko kuma manzo Allah ya wuce haka sallallahu alaihi wasallam.
سرى بك ليلا ثم أدناك راكيا إلى حضرة لم
Sarabika lailan, Ubangiji ya yi tafiya da kai da daddare ya Rasulallah, thumma adnaka, sannan ya kusantar da kai raqiyan, yana mai ɗaukaka ka ila hazratin, zuwa wata halara, lam yulfa mawdi'a akhmasin, ita wannan halara ba gurin takawa da takalmi sai takon manzo Allah ne ya taka da takalminsa sallallahu alaihi wasallama, shi kadai ne ya taka da takalmi, guri ne da babu mai tsarki irinsa, amma aka ce shigo ya Rasulallah, taka da takalmanka, kai munajati da Ubangijinka.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار
Ayra mumahisi. Tajawazta aflakan nujumi ya Rasulallah, ka tsallake dukkan falaki na duniya na taurarin nan duk da ake faɗa masu girman nan duk ka wuce su. Wa qad dana lakal ilmu, sai ga ilimi an kwaro maka. Yace sai na ji wani sanyi a kirjina, sai fa ulimtu ilmal awwalina wal akhirin wa zadani ilman. Yace sai na ji wani sanyi a kirjina da naje halarar Quddusu, sai na ji an kwarara min ilimin mutanen farko da ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe, kuma aka ƙara min wani ilimi sallallahu alaihi wasallam. Wal asraru, kaga asirai gaba ɗaya, khairu mumahisin, shine fiyayyen mai tace su.
ونلت مقاما قد تقاصر دونه
Jami'u datil khalqi min kulli. Ya Rasulallah, wanilta maqaman, ka samu wani muƙami, ai ta kasara dunahu jami'u hudatil khalqi, wanda dukkan wasu shiryayyu zuwa ga Allah ba su samu irin wannan mukamin da ka samu ba ya Rasulullahi. Min kulli mukhlisin, daga dukkan mai kadaita Allah babu wanda ya kai mukamin da ka samu, babu wanda ya kai ikhlasin da ka samu ya Rasulullah.
فروت له من مغرب الشمس أرتدي يخلصني هل غير دام مخلص.
Wannan da nake magana shi ne shirye da halitta ga baki ɗayansa, shi ne kuma ya warkar da mutane daga cutukansu, shi ne kuma Allah ya tafiya da shi da daddare, shi ne wanda ya je halarar Ubangiji da takalminsa, shi ne wanda ya wuce wato ainihin dukkanin falakai da taurari ga baki ɗaya, shi ne wanda ya kusanta aka sanar da shi ilimi ga baki ɗaya, shi ne wanda ya samu muƙami Wanda wani bai sami irin wannan mukamin ba a cikin halitta gabaki ɗaya. To faruhutu lahu, gunsa na zo, gunsa na zo mai wannan sifofin, inji Shehu. Min magaribi shamsi, daga Afirka ta yamma can ƙarshen duniya, artaji, ina ƙauna, yukhallisuni, ya tsarkake ni. Hal gairu daha mukhlisi, yanzu wani wanda ba manzo Allah ba ya isa ya tsarkake ni abin da nake nema a gurinsa? Babu sai shi.
فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص.
Fa innaka, cewa kai ya Rasulullahi, babullahi, duk kai ne ƙofar Allah, lam yulfa maslakun siwaka, babu ta inda za a je gurin Allah sai ta hanyar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu sai ta hanyarsa siwa ila rabbi, zuwa ga ubangiji na, alkarimi al-mukhassisi, alkarimi mai karamci, al-mukhassisi, mai keɓantar mutane da baiwa daban-daban.
فأنت سراج الدين والضوء صادق.
Wa zillul wara wa zillu lam yataqalla. Fa anta sirajuddini ya Rasulullah, kai ne fitilan nan ta addini gabaki ɗaya. Wadau sadi'un, sai ga haske yana mai tashi sama ko ina ana haskawa. Wa zillul wara, sai ga inuwa nan ta talikai. Wa zillu, ita inuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yataqallasi, ba ta tauyewa, ba ta tauyewa. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, ita kullum karuwa take inuwar annabi, faɗi take, tana faifayawa, tana fili, tana faruwa, tana karuwa, har izuwa lokacin da za a je fi zillihi yawma la zilla illa zillu arshihi tabaraka wa ta'ala.
أتاك محب شاعر خادم لكم على غير مدينة هاشمي منفس.
Yace ataka muhibbun, masoyi ne ya zo maka ya Rasulullahi, sha'irun, mawaƙinka na gaske, khadimun lakum, kuma hadiminka cikakke wanda ba wargi a cikinsa. A ragayar madihil Hashimi, ni dinna ganin wani yabo ba yaban manzo Allah ba, muna kisin, mai tauye mutum ne daga barin zuwa ga Allah.
أتيتك تسعا ثم أجرا وإنني أتيتك هذه
Fadini la tarabba. Shehi ya ce ataituka tisan, na zo maka haji ta ɗaya, haji ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara. Na zo maka wannan hajin a jere, ban yi fashi ba. Sun ma'ashiran, sannan kuma ga na zo maka sau 10 kuma. To shikenan, ga 10 ga tara, nawa kenan? 19. To wa innani ataituka hazi, na zo maka wannan cikon ta 20, ta 20 kenan. Yayi haji sau 20 radiyallahu ta'ala anhu. Ko ba fa umra ba, haji a jere, a jere, a jere yayi tara, sannan kuma ya zo ya yi 10 a jere, sannan ya yi ta ƙarshen ta 20 ɗin ko ya cike ta guda 20 radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka sau 20 ya yi aikin haji. Na'am.
نعم.
Faduni, Allah ka shirye da ni, la tarabbusi, kada a saurara, kada a saurara min cikin bukatu na.
أسير وبي شوق المبرئ لم أنم فلا إلى العيش المريد بآسي.
Yace asiru, ina tafiya, wa bi shauqu, ina tare da shauƙin na almubarri wanda baya rabo da ni, wa lam anam, bana iya bacci. Falastu ila al'aishir ragidi bi arasi, ni abinci ma mai daɗi ban damu da shi ba.
بوبي وإلي بوصال محمد بإنس ومعنى بل بدون تشخص.
Fahubbi, kaga soyayya ta, wahirsi, da kwaɗayina ya tabbata fi wisali Muhammadin, a cikin saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi hissin, a gani na kurukuru, wa ma'anan, da gani na ma'ana, bal bi dole tashakhusi, bar da tsawon ma kwakwala ido zuwa fuskar annabi.
عليك صلاة الله ثم سلامه
Wa khussa khadiman ya karimu wa Alayka salatullahi, salatan Allah da mutum Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi.
وقسسي.
Fa khussa khadiman, ka keɓanci wannan hadimi Sheikh Ibrahim, ya karimu, ya mai karamci, wa khassisi, ka keɓance shi da dukkan alheri.
عليك صلاة الله ثم سلامه
Wa ya rabbi faqbal hajjata. Salatin Allah sai da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya rabbi, Ya Ubangiji, faqbal hajjana, ka karɓi hajjinmu, ka ƙara mana. Wal tumahhis, ka tsarkake ta, ka tsarkake ta ta zama tsarkakakkiya. Cikin hadisinka da kake cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna, hajjin da aka yi ta da Allah ya karɓa ba ta da sakamako sai aljanna. To Allah ka yi mana haka, ka ba mu haka, inji Shehu.
وأهل شؤون المسلمين وخصصا.
Lisabi wa ababi fazli wa aslihi shu'unal muslimina.
وخصصي.
Ya Allah, muna roƙonka ka gyara halayen musulmi na duniya gabaki ɗaya. Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayenmu, albarkacin Maulana Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Wal wa khassisi, ka keɓance ni, lisahabi da abokaina, wa hababi da masoyana. Fa aslih, ka ƙara gyarawa dai, wa khassisi, ka keɓance mu da dimomi daban-daban. Muna maraba da masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, jakadan manzo Allah na yabo.
ودمر هداة المسلمين جميعهم ويا
Wadayana warizan.
ونكسي.
Wadammir udatal muslimina, yan banzan nan masu gaba da addini, su ne Yahudawa na Amerika da na Rasha da na ina ne, ka halakar da su jami'ahum gabaki ɗayansu. Mayaran, shi wannan wanda na gaya muku, minista na harkokin jama'a na Isra'ila, wadayanan da ministan harkokin yaƙi ɗin nan tsinanan nan, wa rikisan da Knox Rikisan, shi kuma shugaban Amerika na wancan lokacin, dukkaninsu Allah ka halakar da su, wa naƙisi, ka tauye musu al'amarinsu.
وألحق بهم من قد علمت وطهرا جميع بلاد الله للدين تخلصي.
Wa alhiq bihim man qad alimta, ka riska musu da abin nan da ka sani ya Ubangiji, wa dahiran jami'a biladillahi, ka tsarkake dukkan garuruwan addinin musulunci gaba ɗaya. Tukhlisu aw tukhassisu ko tukhallisu, kana mai tsarkakewa liddini ga addini.
لدى عرفات والمقام وقدري تجرد للعبد لعباد
Mukhallis, ya ce ga ne kuma lada Arafatin, na zo wajen Arfafa, wal maqami, da maqami Ibrahim. Ba khadiri khadirina tajarrada, ya ciru daga wa'annan gurare, lil hadi, ina gani na a nan kurin amma ina wajen hadi, lil hadil ibadi, wato mai shiryar da bayi, al mukhallisi, mai tsarkake su.
وحيد ربي ثم أهوى محمدا.
Wa usni ala al hadi wa fi takhassus. Wahidu rabbi, Shehu ya ce ni fa na kadaita Ubangiji na, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, thumma ahwa Muhammadan, sannan ina soyayya ga wannan gauran suna mai albarka na Annabi Muhammadu. Wa uthni ala alhadi, kuma ina yabo ga hadi mai shiryar da bayan Allah. Wa fihi takhassusi, keɓanta ta ma gaba ɗaya kulliyata tana cikin sa sallallahu alaihi wa sallam.
أراني أرى الهادي وليس سواه وقال من من مسؤول مخصص.
Shehu ya ce a rani ni ina gani na aral hadi, ga hadi tare da ni, shikenan al'amarin ya tabbata. Walaysa siwa'uhu, ba wani hadi a cikin dukkan al'amari na gaba ɗaya. Wa kam samma min sirrin, da yawa daga wani sirri ma masunin na ɓoye shi, mukhassasin, ba zan faɗa ba.
جزا الله عني والدي وأهبتي جزاء قد عاش أفضل مرهس.
Jaza qa'idan. Shehu ya ce jazallahu anni, Allah ya sakamako anni gani, walidi walidina, Allah ya saka masa da alkhairi, wahibbati, masoyana ma Allah ya saka masa da alkhairi. Jaza qa'idan, irin sakamakon da kake wa jagora zuwa ga Allah. Kad asha, shi baba na fa ya rayu, fadla menene afdala murhisi, mafificin wanda ya rene ni.
عليه مدى الأيام ما قال مغرم.
Saba jabalaina ma billahi khalil. Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, madal ayyami, matakar kwanaki, ma qala mughramun, ko yaushe mai bege ya ce, saba jabalaina amana, ya wannan iska ta dutsunan na amana, wato dutsen Sal'u da dutsen Uhudu, khallisi, ku zama tsarkakakku gare ni, billahi, saboda Allah. Harfal aini.
على صاحب المعراج قاتليتي فسيري إليه الدار غاية بغيتي.
Allahu akbar.
أسير له والشوق مني مفرغ إلى طيبة الهدي لقاء تهيتي. تحرك ركبي من مدينة قوله أروم رسالا من أراب نقية.
أدوب بآفاقي الحال إنني
في بباب الهاشم القرمنية
بيوغ لكونغو من دوالا وقد مضوا
قلوبي لقاء الهاشمي ومنية إلى خاتم الرسل الكرام محمد عليه من الرحمن أزكى تحيتي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
توسع طيا ثم نادى بخشيتي.
بطيبة بالروض الشريف وما هوى من الشيب
والنسوان
درا وسبيا وليس نجاة في سلوك سوائي
ولو تترك الآلاء
من كل فريتي.
فكان أمر الدين والسنة التي
تجعلها أقوام
في كل قرية. فهل تجمع الأيام قوم محمد على ناجي من دون
الله أكبر. شك ومريتي تطاول ليلي
إن قوم ولم أنا عن إلى المأمون هذه البرية.
رجعت وما جئت المدينة راجما.
ودعنات رأسي كان أقصى قضية.
أراد يا باب كرام أمان بلا غوص قد جاءوا بأبهى عشيتي.
جزاهم إلهي كل خير وجاءهم من الله مولى الخلق كل مهية.
وتكفيهم
المرجفين وجاءهم
على أخذ ما رأوا كل بليتي.
وتكفي سحاب شر قوم علمت يكيدون دين الهاشمية كليتي.
آمين آمين. آمين.
عليك صلاة الله ثم سلامه وتعلو على كل المنارات بنيتي.
آمين.
عليك صلاة الله ثم سلامه وتقبل حجاتي وتقبل مشيتي.
آمين.
عليك صلاة الله ثم سلامه وترضي أبي الأرض الكريم السكية.
آمين.
عليك صلاة الله ثم سلامه وتسلم آلي ثم آل منيتي.
آمين.
عليك صلاة الله ثم سلامه وصحبي وآبابي وآل وسيلة.
آمين. عليك مع العالي الكرام وصحبي فحقق رجائي قبل يوم منيتي. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Shehu kenan.
صاحب المعراج لا تحيتي فسيري إليه الدار غاية بغيتي.
Yau kuma ɓangaren Afirka ta Kudu za a yi ziyarorin. Ba inda bai je ba a duniya. Wani lokacin ka ji shi Afirka ta Arewa, Afirka ta Gabas, Afirka ta Kudu, shikenan Asiyal Wusta, Asiyal Kubra, Asiyal Akbar. Gashi nan ko ina. Radiyallahu anhu. Yace
صاحب المعراج
ka karanta? Tahiyyati, gaisuwa ta tabbata ala sahibil miraji, a bisa ma'abocin miraji zuwa ganawa da Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasairi, kaga tafiya ta ilaihi zuwa gare shi ne addara zuwa tsawon zamani. Fasairi gayatu bugiyati, shine matuƙar burina a ce na tafi gurin sa.
أسير له والشوق مني مبرح إلى طيبة.
Qadi lidatahi asiru lahu, sai ga nan ina tafiya gare shi, wa shauqu, alhalin bege, mubarrihun, bai gushe ba, minni, daga gare ni, ila ɗaibatin, zuwa ɗaiba. Udi tahiyyati, ina ta bada gaisuwa ta lida ga ɗaye.
تحرك ركبي من مدينة كوله أروم وصالا من أراد
Nadiyati. Taharraka rakbi, shikenan ka rauka ta motsa, min madinati kaulakhin, Daga Madina Kaula zuwa Yofo, shine Dakar, wato da suna iya faɗin Senegal. Yawa arumu, ina neman misalan saduwa min aradin, daga ƙasashe na ɗiyatin mai nisa.
أدور بالآفاق والحال إنني وقومي بباب الهاشم القلب ديتي.
Wannan karan waɗa wufi fil afaqi, ina ta zagaye-zagaye a cikin sasannin Afirka ne kawai. Walhalu innani wuqufi bi babil Hashimi, ni kuma alhali ni abin da nake so in je in tsaya ƙofar bahashimin dangi. Niyyati, niyyata in je in tsaya ƙofar bahashimin dangi, alƙarmi wanda yake sadauki.
يوم القوم من دوالا ومقصدي قدومي لدال هاشمي وهو المنيتي.
To tafiya da yanda ta fara, da na tashi biyo fa daga Dakar, wato iya faɗin Dakar, shikenan ban zame ko ina ba sai a Duwala, sai a Duwala, min Duwala, daga Duwala shikenan kuma da Congo na dawo Congo. Duwala aka fara sauka. Ai ya ce maka biyo fa li Congo min Duwala, yawa min Duwala aka je Congo. Congo ya fara, Duwala ya fara zuwa nan headquarter ina? Headquarter wace ƙasa kenan? Kamaru. To nan ne Duwala. To nan ne Duwala. Amma yanzu ba ita ce headquarter ba yanzu ko? Yawunde, yawa Yawunde. Hai akwai ta har yanzu. A Duwala ake sauka sannan a zo Congo. A je Yawunde. Na'am, na'am, to kaji har yanzu ita ce ake sauka a cikinta. To shikenan, to shikenan. Wa maqsadi, ni abin nema na qudumi li lidahar Hashimi, wato gabatuwa ta da heba Hashimin dangi, wa huwa muniyati, shine buri na fa. Ni so nake kawai in je gani ga manzon Allah. Amma ya daɗe a Kongon nan, zaman yayi tsawo a Kongo ba samu biza ba.
إلى خاتم الرسل الكرام محمد عليه من الرحمن
Azka tahiyya. Ina so ne in tafi ila khatamin rusuli, zuwa cikamakin manzanni alkiram masu girma, Muhammadin mai wannan goron suna mai albarka, sallallahu alaihi wasallam. Alaihi azka tahiyyati, mafi tsarkin gaisuwa ta ya tabbata a gare shi, minar rahmani, daga Ubangiji.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Tawassaba ɗayyan thumma naja bi Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
بخشيتي.
Dawassaba ya nade sama ta ɗaya zuwa ta bakwai gaba ɗaya ɗayyan cikin kiftawa ido. Sun manaja, sannan ya je munajati da Ubangiji, bi khashiyatin, da kankan da kai da tsoron Allah.
بديبة من رب الشريف وما هوت من الشيب والنسوان درا وسبيتي.
Bege na ya tabbata bi ɗaya bata a ɗaya ba birraudil sharifi, da raudan nan wadda take madaukakiya, wa ma hawat, da abin da ta tare mina shibi na tsofaffi, wanne suwani da mata ɗurran gaba ɗaya, wasu biyatin da ƙananan yara.
وليس نجاة في سلوك سوائها ولو ذكر الآراء من كل بية.
To ka ji fa wa'annan mutanen da suke cewa Maka tafi Madina, ba haka ba ne. Madina tafi Maka da komai da komai, da komai da komai tafi Maka. Walaysa najatun, ba wani tsira, fi suluki siwa'iha, in dai ba a bi Madina ba, a je Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau zakharaful aqra'a, ko mai za su faɗa na ra'ayoyi na ƙarya cewa kada a je a ziyarci annabi, kada a fuskance shi, kada a yi kaza, duk wannan ƙarya ne. Min kulli firiyatin, fiƙaƙƙiyar ƙarya ce kawai suke tsara ta.
الرجاء رفع الدين والسنة التي تجاهل على
Aqwa min kulli qarya. Raja'i, Shehu ya ce ni abin da nake ƙauna gurin Allah, rafu'ud dini, Allah ya ɗaukaka wannan addini, ya ɗaukaka ya je ko ina, kuma ya je ɗin albarkacin kashe Ibrahim. Wa sunnatin lati tajahala al aqwamu, da kuma sunnan nan ta manzo Allah wadda mutane suke ta ainihin kiyayya ba su santa ba, kamar yadda muka faɗa farkon karatu, Shehul Islam shine ya barko sunnonin manzo Allah daga babu, ya raya su a Afirka ta yamma da duniya gabaki ɗaya. Domin kabarin nan duk duniya da a Afirka ba mai yin kaburu, Afirka kakaf ba mai yin kaburu. Shehu Ibrahim shi ya Kawo bayyana qabdu, ya fito da ita, har yayi rigima da 'yan uwansa, yayi rigima da abokan babansa, har ma waɗansu suna ganin kamar ya zarce iyaka, bai bi Shehu Tijjani ba, kamar yadda muka faɗa, wanda mun faɗi kisa ko a farko, to wasu ba su ji ba ai. To kissar yadda take, Shehul Islam lokacin da ya fito da qabdu yana yi, yana qabdunsa, sai wani daga cikin manyan almajiran babansa, kowa ya rasa yadda zai yi masa magana. Baba yayansu Shehu a Khalifa Muhammadu Khalifa ba zai iya masa magana ba, saboda ya wuce sha ilimi da tawazu'u da biyayya da hidima. Hidima yake musu ba kai ba gindi, ba za su iya masa magana akan wani abu ban sun gani. To balle ma abin da yake kai gaskiya ne. Saboda haka sai wani babban almajirin babansu ya zo ya same shi, ya ce, Ibra, ina ganin wannan abin da ka zo da shi fa ka saɓawa abin da ya kamata ka yi shi, ka saɓawa iyayenka, ka saɓawa Shehu Tijjani. Yace menene fa? Yace wannan hannu da kake daga ɗora ɗaya kan ɗaya, kaga na farko Shehu Tijjani sadulu yake yi, duk mazhabar Imam Malik dukkanin gabaki ɗayan mu sadulu muke yi. Sannan babanka Shehu Abdullahi wanda ya haife ka sadalu yake yi, sannan ɗan uwanka dukkaninsu ga sunan sadalu suke yi. Sai ce eh, kware ka zo da magana, lalle ni na san abin da na zo da shi bai shafi ɗaya daga cikinsu ba. Na san Maulana Shehu Ahmadu Tijjani, ina yin ɗariƙarsa, ɗariƙarsa da nake yi, a cikin ƙa'idojin da ya rattaba na sharuɗan ɗariƙan Tijjaniya akwai wanda ba na yi? Akwai wata ƙa'ida wadda take cikin ɗariƙar Tijjaniya wadda Shehu Tijjani ya ɗora ba na yi? To tun da babu, to ni abin da nake kai ban saba Shehu Tijjani ba. Babana da kace baya sadalu, sadalu ba, da kace baya qabdu, qabdu sunnar manzo Allah ce. Babana kuma abin da Allah ya ce in masa na biyayya, wanda Qur'ani ya faɗa da wanda hadisi ya faɗa, kakakaf alhamdulillah, ba alfahari ba, ba wanda ya fi biyayya ga ubana akan wannan biyayyar da ake masa wanda Allah ya ce a masa. Ko kun sani na ba da haƙƙi ko ban ba shi haƙƙinsa ba? To wannan kaburin ba haƙƙinsu ba ce, wannan sunnar fiyayye halitta ce, Annabi Muhammadu. To ni ko akan Annabi Muhammadu ba zan bi kowa ba in dai ba saba masa nai ba. To shikenan, farkon fasadul kenan. Saboda haka shine Shehu ya fara qabdu, ya fara qabdu da sauran abubuwa, har yayi littafin nan da nake gaya muku, sunansa Rafu'ul Malami amma rafa wa qabada iktida'an bi sayyidil anami. Saboda haka to sunna shi ya fara kawo ta, da sunnar kabbara, yawan kabbara ɗin nan, da sunnar idan an tafi sujada, in an tafi sujada, in za a taso daga sujada a raka'a ta uku, zaman da ake zaman tahiya, in an yi zaman tahiya, in za a taso, malaman fiqh cewa suka yi ba za ka yi kabbara ba sai ka daidaita tsaye, ko sai ka daidaita tsaye. To Shehul Islam ya samo hadisi, ya ce manzo Allah cewa yayi a cikin dukkan halayen sallah kai zikiri. An ce akwai hadisin da manzo Allah ya ce idan an yi ruku'u, idan an yi ruku'u tasbihi, in an taso kabbara, in an yi sujada tasbihi, in an taso an zauna tahiya. To daga nan sai kuma in an tashi kuma tun daga ƙasa kabbara ce, kabbara ce tun daga ƙasa zaka tashi Allahu akbar har zuwa sama. Wannan shine hadisai suka zo da shi. Amma na faƙihai su sai an tashi an zauna an daidaita sannan ka ce Allahu akbar. To wannan duk sunonin nan Maulana Sheikh Ibrahim shine ya kawo su, radiyallahu ta'ala anhu.
فهل
To a tajahala hal aqwamu, sunnonin da wato mutane gaba ɗaya suka ba su san su ba, ko sun manta su, ko kuma sun yi tajahilin su, min kulli fi kulli qaryatin, a cikin dukkan garuruwan musulunci da duk babu qabdu. To shine da qabdun ta zo ta yadu duka, masu da'awar Ahlus sunna sun tabbatar shi Ibrahim shi ya zo da ita. To kuma daga nan shi wani bawan Allah ana ce masa Abdullahi al-Bassam. Abdullahi al-Bassam shine wanda ya sharhin Bulugul Maram, yayi na Umdatul Ahkam ma. To shine ya kawo wata qabdu kuma wadda ake yi bayan an taso daga ruku'u. Wannan qabdun ba sunna bace, ba sunna bace, ijtihadi ne. A Sheikhul menene, Sheikhul Hadisi, Al-Hafiz Muhammadu Nasir Al-Albani Albani ma abocin hadisin nan wanda yayi salsala, yayi littafin sahih, yayi da'if, duka gaba ɗaya, yayi wa abin nan Jami'u Sagir na Imam Suyuti ya masa sharhi, yayi abubuwa dai da yawa. Wannan littafin ma at-targhib wa tarhib yayi tasahih nasa mujalladi 3, sannan ya zo yayi da'if nasa mujalladi 3. Duk Albanin nan shine yayi. To wani Albani wanda shine ma'abocin sanin hadisi da suka yi ittifaki a kansa a wannan zamanin, ya ce bai yarda da wannan kabarin ba, bai yarda da ita ba. Haka ya ce bai yarda da ita ba, domin babu hadisi sarihi wanda ya ce cewa wannan kabarin a yi ta. Abin da ya faru shi ma ijtihadi ne yayi, ijtihadi ne yayi na hadisi nan da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Ma'ana kenan manzo Allah in yayi kabaru a lokacin da yake tsaye, to in yayi ruku ya taso daga ruku, watakila a zatansa kabdu yake yi, saboda haka ijtihadi ne yayi. Amma Albani ya ce ina wannan kabdun ba sunna bace, ijtihadi ne, kuma bai yarda da ita ba. Kamar yadda ba sa yarda da harkokinmu, mu ma ba mu yarda da ita ba. Eh, ba mu yarda da ita ba. Na'am. Fa hal tajma'ul ayyam?
فهل تجمع الأيام قوم محمد على نهجه
min duni shakkin wa miri. Fa hal tajma'ul ayyam qauma Muhammadin? Yalla Allah zai mana lamana wata rana yau a ga al'ummar annabi Muhammadu gaba ɗaya sun zama igiya ɗaya, tsintsiya ɗaya, madaurinki ɗaya, ala nahjihi, a bisa tafarkinsa, min duni shakkin, ba mai kokonto akan bin Allah, wa miryatin, ba mai tarayya da mantuwa a ciki.
تداول ليلي عند قوم ولم أنم قليلا إلى المأمون على البرية.
Shehi ya ce tadawala laili, darare na ba sun yi yawa ƙwarai da gaske, inda Congo, a nan Congo ɗin nan, Congo Brazil ko ita ce ko Afirka ta Kudu ko eh Afirka ne. Hinan ya kamata a ce akwai yan faira a garin nan da yawa ba. Ba ma jin ku je mana. Yau ka taba kun je? Yawwa, haba, ya kamata inda da shehu ya sauka ai sai ya zuba kwai. O sun kusa da Ghana? To daga Afirka ta yamma ta kudu kudu kenan? Na'am, na'am, na'am. Allah a Kwangon? To ni sunan da nake ji kaman wani gwangwani ne can gefe guda. Ashe akwai musulmi a ciki. Na'am, tura tura ne ko? Ah, na'am, na'am. Eh, to sun yi kusa da Afirka ta Kudu. To ala ayi halin Allah ya kai mu mu je mu yada faira a can insha Allah. Falam anam, shi ya ce ban yi bacci ba, haninan, ina mai bege, ilal ma'amuni, zuwa ma'amuni mai suna ma'amuni sallallahu alaihi wasallam. Menene nan? Hadil bariyati, mai shirye da talikai.
رجعت وما جئت المدينة راجما ولا أدات رأسي تحت أقصى قصيتي.
Yace to wannan zaman da na kare a nan, daga nan shikenan raja'atu, sai na dawo a wannan shekaran, wa majitul madinata, ban je Madina ba, ragiman, abu satir hanci na akan kaddara Allah, wada adatu rasi, sai na sunkuyi da kaina, ta ƙasa qadiyati, abu sa mafi girman ikon Allah, na sallama wa Allah al'amarinsa.
مررت بأباب كرام أماجد
Bila gosa warja'un.
بأبها عشية.
To ga yanda sirrin yake nan, nan da za a damu za a zo a zuba wa sirrin. Marartu, shikenan sai na dawo, bi ahbabin, ga masoyana, kiramin, masu girma, amajidin, masu daraja, bilagosa a Lagos. Adja'u, shikenan sun zo, bi abaha ashiyatin, mafi kwarjinin yini, ran Juma'a. Dan da shehu ya zo daga can sai aka aiko nan duk malaman arewa gaba ɗaya nan, shehu namu, shehu malam Manzo, shehu malam Salihu, shehu malam Abubakar Ingawa, shehu malam Salihu yan Katiba, shehu malam Isa, Allah ya ji kansa, dukkansu, har da malam Mansur aka tare da ku, shehu malam Uwaisu, yau duka, shehu mai hula, shehu malam Tijjani ne jagora. Sharu Sani, eh, Sharu Sani, eh, na san shi. Sharu Sani, duka gaba ɗaya suka tafi can Lagos, aka je shehu ya yi majalisi a can, aka kwana biyu aka yi majalisi ran Juma'a, duka gaba ɗayan yan uwa. Eh, to kuma daga nan ya zuba sirrin da zai zuba mana, kuma suka dawo. Eh, dan ba mu a lokacin, ko muna ina, ko muna ina, Allahu alam.
جزاهم إلهي كل خير وجاءهم إلى الله
Maulal khalqi kullu Jazahum ilahi, mutanen Najeriya nan ka gansu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu kullu khairin, dukkan alkhairi.
بقيتي.
Waja'ahum min Allah, wani abu ya zo musu daga kullu baqiyatin, duk abin da suka zaga ba na alheri ya zo musu min maulal khalqi, daga mahaliccin halitta.
وبدد شمل المرجبين وجاءهم على
Aqsi maramu
كل بلية.
Abin da suke ciki kuma na makiya kafirai ko munkirai, wabadda da shamlal murjifina, Allah ya watsar da aniyar masu hada fitina, masu tsegumi, masu gulma a cikin musulmi. Allah ya kiyaye jama'ata daga wannan. Waja'ahum ala aksi ma ramuhu, duk abin da suke ba sa tsammani su gan shi ya tabbata cikin almajirai na. Kullu baliyatin ya to kullu baliyatin, dukkan bala'i ya jewa waɗannan da suke kiyayya ga jama'ata, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su akasin abin da suke nema.
وتغفي صحابي شر قوم علمتهم يكيدون دين الهاشمي بقويتي.
Wata kifi sihabi, ya Allah ka ishewa abokaina na Najeriya ga baki ɗaya da farko tukuna, sannan na wani guri, sharra qaumin, wato sharrin wasu mutane, alimta hum, kasan su suna nan a Najeriya ɓoye, yakiduna dinal hashimi, suna kaidi ga addinin hashimin dangi, bi khufiyatin, a ɓoye, har sun kulla wata ƙungiya wa ita kan Allah ya kakkama su ya sa su cikin kulzum. Amin.
عليك صلاة الله ثم سلامه وتعالوا على كل البناءات بنيتي.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'alu ala kulli binayati buniyati, gini na ya ɗaukaka bisa dukan ginin duk wani mai gini.
عليك صلاة الله ثم سلامه
Wa taqbalu hajjati wa taqbalu mishiyati. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqbalu hajjati, ya Allah ka karɓi ayyukan haji na. Wa taqbalu mishiyati, tattakawa ta ma da nake zuwa aikin haji ka karɓe shi.
عليك صلاة الله ثم سلامه وترضي بالأرض الكريم السجية.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa turdi abi al-arda, Allah ka yaddar da babana abin da yake nema duka baki ɗaya. Alkarima, wanda yake mai karamci, alkarima sajiyati, wanda yake mai karamcin baiwa.
عليك صلاة الله ثم سلامه
Wa tusli wa ali thumma alamai.
معيتي.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tusli wa ali, ya Allah ka gyara min iyalina, thumma ala ma'iyati, sannan ka gyara iyalin duk waɗanda suke tare da ni. Amin.
عليك صلاة الله ثم سلامه وصحبي وآبائي
Wa ali wasiyati. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sahabi, da dukan abokaina, wa hababi, da dukan masoyana, mu kenan Allah ya so mu, Allah ya kara mana sansa. Wa hali wasiyati, da mutanen da suke su ne ahalin wasiyata.
عليك مع الآل الكرام وصحبه
Fa haqiq rajai qawla
يوم مديتي.
Salatin Allah da amincin Allah sabbata gare ka ya Rasulullah, ma'al alil kirami, tare da alayanka masu girma, wa sahabi da sahabbansa. Fa haqiq rajai, ya Allah ka tabbatar da abin da nake ƙauna, qabla yawmi maniyati, gabanin ranar mutuwa ta. Komai Allah ya tabbatar maka shehu, komai ya tabbata gare ka. To alhamdulillah, amin. Muna da baƙi da suka zo suka ziyarce mu a wannan maraice mai albarka, ranar 20 ga watan Ramadan, wanda yake daidai da 20 ga watan March, hijira 1146, waccan kuma 2000 da ɗari nawa da 26 ko da biyar ne da 25. Sumal Abdallah Hafiz, shugaban mawaka a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da karabkarsa su Najib, su Abul Fatih ne, Abul Fatih Najib ba da sauransu dai, ga sunan sun halarto mu a wannan guri mai albarka. Za mu sa su 'yan kwamiti a ba Mala Abdullahi, ko kuma su suka san yadda za a tsara dai, Wanda za su yi mana 'yan kalmomi, su yi mana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda zikira da kuma ƙarin tabbatarwa akan wannan hanya ta Maulana Shehu Ibrahim, shugaban mawaƙan yaban Annabi na duk duniya gabaki ɗaya, radiyallahu ta'ala anhu. Madalla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kamata kowa ya shiru ne ji abin da muka faɗi, sannan kuna faɗi ba da harshen ku ba, da harshen wanda ya san manzon Allah, shine Maulana Shehu radiyallahu anhu. In har an karanta diwani daga ce to yabo ya ƙare, wannan ba jazba bane. Duk littafin baya in ka ɗauka wanda suka zo kafin bayyana diwani, to da zuwansa ya salantar da su. In ka ɗauka aka yi muƙarana, kowane irin dirasa bawa zai yi, zai tabbatar da cewa Shehu ba sa'annin wa'incan ba ne. To haka balle wanda za su zo a baya daga nan har da ƙasa kuma Allah kaɗai ya san menene zai wanzu. Da haka ina ga a yin afwa an karanta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma zan yabi mai yabon Annabi shine Shehu radiyallahu anhu cikin wasu 'yan kalmomi kaɗan. Allah ya ba mu iko. Na yarda cikin ƙudircewa bayan kai babu mai mulki. Ta'ala sai ka ban iko na safatila a alkoki. Da tsira wanda ba adadi ga mai rauba da shabbaki. Ilahi ƙarayi ka kuma ga uban duka mai rabon aiki. Barhama a ba su mamaki. Na juyo masu sauraro ku biyo ne mu je cikin ɗaki. Mu ɗau salka ta ‘yan faira mu sha madarar da ba sarki. Gida ba a kiransa gida tabbas in babu banɗaki. Ina kaga an dafa an ci sannan kuma babu mai girki. Haikawa zan kirawa gwani na Barhama mai dubun tafki. Ɗayan da yake hawa biliyoyin dubbai babu mai raki. Tsarin jiya tabbacin yau yau magudanar gobe mai kirki. Rikirkita masu ji da ganin kan maza su mace cikin ɗaki. Rubutu kai ɗigo ɗaya tak a shekarar car ana aiki. Yadin da ka ba su tirran nan har yanzu yana gurin ɗinki. Karatun sun biye amma har yau sun kasa yin wanki. Carbin tuni ya siɗi su ko a zatansu suna gaban zaki. Ka girma da shugaban duka sai ya yi ma ƙadari gaban mulki. Waɗansu su bi ka dan ɗa'a, waɗansu ta dole sha sarki. Su ganka gida su ganka waje kuma ga ruhinka shabbaki. Tsarin halara biyar na maji sama ka hutar da mai raki. Babban dam in ya bullo sai ya cin maka har cikin ɗaki. Sai an ajiye ake ɗauka wannan maganar tana banki. Ita teku ta fi son haɗamamme ma wankansa ko wanki. Ku biyo duka ga gurin ɗiba birnin da ake raban tafki. Barhama a ba su mamaki.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji wanda ya shafi wannan hadara ta Maulana Sheikh Islam wasu kalam Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala. Yana da buhu buhu a cikin Shehu, buhu a cikin Shehu Tijjani, buhu a cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wato Hafiz Abdullah a cikin yaban Annabi ne a cikin gidajen radiyo ne ba ranar da za ta wayi gari da faɗi ba sa wata waƙa ta suka yaban Annabi ba, ko da kansa ko da mata ko da yaran nan da suke yi. Saboda haka wannan ka samu wannan gara fasa daga wajen manzo Allah. Allah ya karɓa. Kuma dukkan waƙoƙin da suke yi, wato musamman murtashi Murja ɗin nan ai ta mulki manzon Allah tana faɗarsa. Ai ni dai kawai bacci nake yi, ba san da nake, ba san abin da nake, sanda nake bacci ke ɗauke ba. In an sa waƙa ta ba na so a ɗauke, ba na so a ɗauke. Saboda haka Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya ƙara a ci gaba da yabon annabi.
Amin.
Kar a duba kowa, a duba annabi. Wani mai surutu ya je ya yi surutu, shi ne rabansa, zai je ya ga wani Allah ne ranar kiyama, ba shi da hatsi ko dai a cikin manzon Allah. Muhammad Ali wa lahu baitin wa wajabat lahu shafa'ati yawm qiyama. Allah qala Rasulullah, wanda ya yi ko da baiti ɗaya ne, ceto na ya tabbata gare shi ranar kiyama. Hadisi shi ma Nasir Kabara, Muhammad Ali wa lahu baitin bana Allahu lahu baitan fil jannah. Wanda ya rabe ni ko da baiti ɗaya, in ji wannan ruwaya ta wasu ma Nasir Kabara, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna ko da baiti ɗaya. Kamar da wasa, ko da wasa kai ya annabi, Allah ya karɓa. Wallahi ba wasa a cikin yaban annabi, babu wasa a ciki. Karɓaɓɓe ne ala. Saboda haka muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita irinsa, kuma Allah ya maimaita mana wannan ziyara ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
A shi mana gani zai addu'a.
Na'am, alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Alhamdulillah, an sauka wannan Laraba shi wannan shugaban tafiyar kuma sauran 'yan tawagarsu da shi wannan ɗa namu Naziru Mu'awiya da kuma Abdul Fatahi da shi na
Amin.
da kuma Hajiya Ladi da masa fatan alkhairi. Wannan abubuwa da suke na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayya sannan soyayya, to Allah ya ƙara musu ita, Allah ya yawaita mana irin su, albarka Qur'ani, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka musu da alheri, Allah mai da su gida lafiya, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya karɓa mana.
Amin.
An shiga darare masu albarka yau maulidin an shiga dare na 20 wanda an fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Yau da 20 ne daidai da jam'in da za a shiga ƙwarai kuwa, don shi za a fara wannan sallah mai albarka wanda an san dai manzo Allah na iya tabarmin da yake yi ya kaurace wa iyalinsa, ya tafi iyalinsa a raya wannan wa'annan darare. Allah ya mana mawafaka barka Qur'ani.
Amin. Amin.
Ayatul kursi da Fatiha da salatu.
Ayatul kursi da Fatiha da salatul Fatih.
Sallallahu alaihi.